To, akan ba da labarin musulunta Sayyidina Umar da kissoshi guda uku. Na ɗaya, akan ce akwai ‘yar uwarsa Fatima bintu Khattab, cewa da mijinta sun musulunta, Sayyidina Umar bai sani ba. Wannan ita tafi shahara ko kuma ita ce ba ta da inganci. Cewa sai labari ya zo masa Sayyidina Umar cewa Khabbabu bin al-Arat yana zuwa yana koya musu Qur'ani. Sai da Umar ya samu labari, ya ɗau takobi ya tafi, wai zai je yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka haɗu da wani sahabi: "Ina za ka?" "Wannan mai wa'azin zan je in kashe." Ya ce, "To kai wa'azi ya ci gidanka, ka tafi kashe mai wa'azi? Ka je ka gyara gidanka tukunna. Gidanka an musulunta." Ya ce ko? Ice wa? Ice kanwarka ta musulunta ita da mijinta. Shine ya doshi gidan. Lokacin kuma Khabbabu bin Kharrad yana koya, Aratti yana koya musu Alqur'ani. Sai na Umar ya zo, shi ma ya ɓuya, mijin ya ɓuya. Shigo ya ce, "Me naji ana yi?" Ta ce, "Ba abin da ake." Ce, "Akwai abin da ake." Ta ce, "Ƙur'ani ake karantawa." Na mai karantawar? To nan dai aka ce har ya buge ta, ya bugi mijin, ya bugi shi ma Khabbab ɗin. Daga baya dai ta gaya masa maganganu, ya nemi a bashi Ƙur'anin, ta ce sai ya yi wanka. To wannan labarin gaskiya ba shi da isnadi ingantacce. Wanda yake da ingantaccen isnadi, Sayyidina Umar bai biyo ta kan ƙanwarsa ba. Wani sahabi ya same shi bayan ya musulunta, ya ce masa, "Ya Umar, kana da hankali, kana da basira, kana da tunani, kana da hikima. Yanzu kai ba za ka iya gane gaskiya da kanka ba? Ina maka nasiha kafin azabar Allah ta sauka a kanka." Sai wannan magana ta kama Sayyidina Umar, kawai sai ya tafi gidan Arqam bin Abil Abi Arqam. Lokacin kuma a gidan mutum 40 ne. Sai wani ya leƙa ta taga, sai ya ji ana kwankwasawa, sai ya leƙa ta tsagin taga, sai ga Umar a tsaye, sai ce, "Umar ne." To kowa san shi da zafi. Inna lillahi, Umar anan, abu ya ɓaci. Hamza lokacin ya musulunta da kwana 3 kafin kissa sai da tsakaninsu kwana 3 ne. Sai Hamza ya ce, "In dai Umar ne, buɗe masa, in ya zo da tsiya zai tarar da mu mun iyata, in alheri ya zo da shi a karɓe shi." Don haka aka buɗe masa ya shigo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riƙe rigarsa ya ce, "Umar, lokaci bai ba?" Wannan maganar da manzo Allah ya masa, kawai sai ya faɗa a zaune. Sai ya ce, "Na zo musulunta ne ya Rasulullah." Ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Sai ya kalmar shahada. To shine musulunta Sayyidina Umar a gidan Arqam bin Abil Abi Arqam. Daga nan ne ya ce, "To ya Rasulullah, ya na gan mu a kulla a ɗaki?" Kun ga amfanin addu'a, cewa wani in kuna ɓoye zai fito da ku fili. Ka gani,